Duk lokacin da kake da shi na rashin lokaci, ya kamata ka karanta labarin ne daga farko zuwa ƙarshe. Na biyu, ka ga waye ya yaɗa labarin, shin yana da abin da ya kamata ya yaɗa, ko kuma in baya da shi, to sai ka bincika me haƙiƙanin wannan labarin. Sunana Dr. Nura Ibrahim, shugaban sashen koyar da nazari da aikin jarida yaɗa labarai na zamani a Jami'ar Bayero University da ke Kano. To hanyoyin da za a bi suna da yawa gaskiya, amma mun yi magana akan cewa ya kamata a ce ita kanta hukumar INEC, bacin ƙoƙarin da ta yi na samar da dokar amfani da technology a harkar zaɓe, ya kamata a ce ta ƙara wani ƙoƙari na samar da hanya na toshe kutse daga mazaɓa zuwa shi kanshi portal ɗin nata, wanda shine dai babban challenge ɗin da yanzu muke kallo, wanda shine zai iya gyara zaɓe ko kuma ya lalata. Sannan su kansu malamai na addini da shugabannin al'umma, wato sarakuna, ya kamata a ce akwai ruwan da za su taka na wayar da kansu wa'innan samari wanda su suka fi kowa amfani da social media ɗin nan, ta yadda za su yi amfani da ita, ta yadda za su taimaka wa zaɓen ya zama cewa an yi zaɓe mai inganci, wanda shi kuma wannan zaɓen shine zai kawo mana shugabanni na gari insha Allah. Ya kamata shine a zaunar da su, a koyar da su cewa ga abin da ya kamata su yi na in suka zo suka ga labari, ba kawai labari za su ɗauka su watsa ba. A lokacin da aka ga labari akwai abu biyu da ake yi. Na farko, duk lokacin da kake da shi na rashin lokaci, ya kamata ka karanta labarin ne daga farko zuwa ƙarshe. Na biyu, ka ga waye ya yaɗa labarin, shin yana da abin da ya kamata ya yaɗa, ko kuma in baya da shi, to sai ka bincika me haƙiƙanin wannan labarin, gaskiya ne ko ƙarya ne. Kullum zaka tambayi kanka lokacin da zaka yaɗa labari, to in wannan labarin da na yaɗa ya zamo ƙarya ne ko kuma ya zamo ba haka ba ne, menene mafitata, menene ƙarshe na ni kaina? Shine ya kamata mutum ya zama yana da word of caution, ya ga me zai ya